Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kafar White Blood Multimedia ta haɗu, tana ƙayatar da kowa a fagen batu.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, suna na Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban labarin ku mai suna Rugun Tsimi, wallafar Firdausa Musa Freedom. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Indi tana faɗa Oppa cewa kuskure ne dai raba yarinya da danginta ba tare da amincewarsa ba. Oppa, za ka iya ɗaukar ɗiyar Bahaushe musulmi ka kai ta inda kake so, amma wallahi ɗiyar wanda ba Bahaushe ba ba ta ɗaukuwa. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Yawan mutanen da suka ji daga nesa ne ya mayar da hankalinsu gurin, yayin da suka hango su ɗauke da makamai sun biyo su. A gabansu kuwa Asabe ce, da alama su suka je suka sanar. Hannunsa ta fincika tana faɗin, "Idan har kana son mu rayu, ka zo mu tafi, Oppa." Bai da wani zaɓi da ya wuce su tafi, domin muddin mutanen nan suka riske su a nan, to wallahi ko gawar su ba za a gani ba. Shiga motar yayi suka bar gurin a guje, yayin da mutanen suka biyo su ma a guje. Iya ruɗewa babana ya ruɗe ganin za a sace masa yarinyarsa wadda yake wa kallon jari babba. Yayin da ya ɗauki alhakin sace ta ya ɗaura akan ilahirin mutanen garin, ya danganta shi da mugun baƙin ciki da hassada da suke masa dan yana da yarinyar da babu kamar ta a duk garin. Gungun mutanen da suka kawo mana ɗauki ya kalla, wani haushinsa ya tarnike su. Ya saki tsaki yana faɗin, "Munafukan banza da wofi kawai." Sannan ya ja hannuna ya nufi gidan fasto da ni. A bakin ƙofa muka tsaya aka yi masa iso, sannan muka shigo cikin gida kai a ƙasa. Sai da muka cire takalma bakin ƙofa sannan suka shiga cikin ɗakin da yake zaune, wanda ke cike da littattafai barkatai kamar su Alƙur'ani, hadisai, Bible ɗin da ke hannunsa ya je a gefe yana satar kallona. Sannan ya kalli babana a hankali ya ce, "Menene ya kawo ku nan wurin?" Ya yi ƙasa da kai cike da girmamawa ya ce, "Ina buƙatar taimako ne." Dukkaninsu da Turanci suke maganar. Hakan ya sa na taɓo shi da hannuna ina faɗin, "Ayyo, ashe kai ma ka iya wannan iskancin maganar, baba?" Ya dalla mini harara. Jin abin da nace ne ya saka fasto ɗin kallo na, sannan ya ce, "Me kake buƙata?" Cike da ladabi ya ce, "Akwai 'yan bakin ciki da suka lulluɓe ɗiyata har ta kai ga suna son sace ta. Please, I need your help. Ka taimake ni kai mata addu'a, ita kaɗai ce da ni." "Ji ƙarya, sa saban fa?" Na tambaya ido a buɗe. Dala mana harara yayi sannan ya ce, "Rufe min baki, su waɗannan mutane ne kowace da fuska kamar ta kashin raƙumi." Kallo na fasto yayi yayin da ya rintse ido yana surutai tsawon minti 5, sannan ya buɗe idonsa yana faɗin, "Akwai bala'i da masifa da ke bibiyar ɗiyarka." "Yesu!" ya faɗa razane tare da hangame baki yana kallo na. Yar dariya fasto ya yi ya nuna shi da hannu yana faɗin, "Ka jira na waje." Ya miƙe jikinsa har kyarma yake ya fita, yayin da na biyo shi da sauri har na tuntuɓe. Sai dai kafin na kai ƙofa har ya fita ya ja mana ƙofar. Juyowa na yi ina kallon fasto a tsorace. Ganin ɗakin ya fara duhu kuma ya tunkaro gurina. A hankali na ce, "Ni ma zan bi babana, ba zama zan yi ba." Dan murmushi ya sakar mani yana faɗin, "Calm down, addu'a kawai zan miki, ki tafi daughter, akwai bala'in da ke baibaye da ke." Da sauri na ce, "Wa ya faɗa maka?" Kai tsaye ya ce, "Yesu." Hannuna ya riko ya zaunar da ni a ƙasa, sannan shi ma ya zauna muna kallon juna. A hankali ya ce, "Close your eyes." Na taɓe baki ina kallon sa har sai da ya ƙara faɗin, "Rufe idonki." Sannan ya ci gaba da faɗin, "We confess our need for you today. We need your healing and your grace. We need to be reminded that you work on behalf of those you love, constantly, powerfully, completely. Forgive us for running all different directions." Haka dai ya ci gaba da addu'o'insa a cikin harshen Turanci. Ni dai tunda ya fara surutunsa ban ƙara koda kyakkyawan motsi ba har sai da ya ƙare surutunsa, sannan ya buɗe jajayen idanuwansa yana kallo na. Hankali ya kai bakinsa daidai nawa da niyyar tsotsa. Na saurin tura shi haɗe da miƙewa tsaye ina faɗin, "Ƙazami, me haka to? Ko baka san bakina bane a wurin?" Hankali ya ce, "Zan fitar da abin da ya tsaya a bakin naki ne." "Ayyo!" na faɗa tare da dawowa na zauna na miƙe kafafuna. Bakina ya dinga tsotsa kamar ya samu alawa. Sai da na fara jin abin ya dame ni sannan na tura shi daga kusa da ni ina hararsa. "Har yanzu bai fita ba?" Na tambaya yayin da idanuna ke sama da ƙasa. Yayo kaina yana ƙoƙarin danne ni. Yayin da ya kwantar da ni a ƙasa ya haye cikina. Azabar da na ji ne ya sa na saki tusa tare da dankara masa cizo a gefen ido. Ya margina ƙasa da sauri ya dafe wurin. Na samu na miƙe na yi hanyar fita da gudu ina faɗin, "Baba, buɗe min, na kubuto." "An gama ne?" ya tambaya daga waje. Muryar pastor ɗin ya je yana faɗin, "Go in peace and be free from your enemies."
Jin haka ya sa ya buɗe ƙofar ya shigo, yayin da ya masa godiya ya bashi kuɗi masu yawa, amma ya ƙi karɓa. Da mamaki ya kalle shi, dan a iya sanin sa baya abu haka nan, komai nasa na kuɗi ne. Godiya ya ƙara yi masa, sannan ya ja hannuna muka fito ina faɗin, "Babana dan neman ruwan ciki yayi fa, kuma ya dinga tsotsar mana baki." Kwaɗa min harara yayi tare da cewa ai babu komai, yayin da na ci gaba da faɗin kuma shi gurin fitsari yake taɓawa ba takasai ba, kuma bai bani ko sisi ba. Bakina ya bige cike da tsoro yana faɗin, "Kirfa min asiri Rahila, tun kafin a zunduma ni a cikin wuta. Su ma suna da wuta da kuma aljanna, sai dai so abin da suka yadda da shi, idan ka bi fasto za ka rabauta, yayin da in ka bijire za ka dawwama a cikin azaba. Sannan duk wanda ya san fasto ya sani mafi yawancinsu suna karanta Alƙur'ani da sauran littattafan musulunci, wasu ma har haddacewa suke yi." A ɓangaren su kuwa tafiya suka ci gaba da yi kamar an yi mutuwa, babu mai tanka wani a cikinsu har suka iso gida, yayin da Ofa ya yi ɓangaren sa, Indi da Hauwa kuma suka shige ciki. A falo suka iske Ummi a zaune, ta tarbe su da fara tana faɗin, "Oyoyo, ga yarana, da alama dai an sha wuya ko? Ina Ofa ya tsaya?" A hankali Indi ta ce, "Yana ɓangaren sa." Anta Hauwa kam ɗaki ta nufa, don har ga Allah haushin Ummi take ji. Muryar Ummi ta tsinkaya tana faɗin, "An gaji ko Hauwa? Ki watsa ruwa sai ki fito ki ci abinci." Bata amsa mata ba, ta shiga ɗaki abinta. Yayin da Indi ta bi ta da sauri ta rufe ƙofar tana faɗin, "Anta Hauwa, ki dubi girman Allah, ki rufa mana asiri, kar ki faɗa wa kowa inda muka je." Kallonta ta yi sheƙeƙe sannan ta ce, "Duk rashin kunyar da Uffa ya mini kina nufin ta tashi a banza kenan?" Ta riƙe hannunta kamar ta yi kuka, yayin da ta yi raurau da idanu tana faɗin, "Dan girman Allah Anta Hauwa, ki yi haƙuri, ki rufa mana asiri, wallahi idan kika faɗa za mu shiga matsala babba. Kin ga dai Abbi baya son muna fita, kuma gashi mun yi masa ƙarya mun fita, kuma ba nan kusa muka je ba, ga abin da ya faru a can. Yana ma iya tunanin waccan baɗalar muka je kallo." "Then so what?" Ta faɗa tana ƙoƙarin cire rigar da ke jikinta. Idanuwanta tab da hawaye ta ce, "Dan Allah Anta Hauwa." Kallonta ta yi ta ɗaure fuska sosai tana faɗin, "Fita waje da Allah, zan yi waya." Ita da ɗakinta, amma har rawar jiki take yi ta fita ta bar mata ɗakin. Yayin da ta fiddo wayar ta yi dialing number Mommy. Ringing ɗaya ta ɗauka tana faɗin, "Hello Hauwa, ya dai?" "Mom, gobe zan dawo." "Da kuma kika ce sai next week Hauwa, har kin gaji da gidan ne?" cewar Mommy. Kai tsaye ta ce, "Yanzu kuma na fasa Mom, ba zan zauna bakin ciki ya kashe ni ba." Da sauri ta tambaye ta, "Menene ya faru?" "Mom, dan shi baya da kunya ko kaɗan. Gaskiya so nake na dawo a yi komai da wuri a gama, idan ma son samu ne kafin admission ɗin mu ya fito har auren a yi. Kin ga sai dai na dawo gidan a matsayin matarsa ta yadda zan ci uban yaran. In nuna musu bakin auruwa na yi ba, ganin damar auren ne kawai ban yi ba." Ta ƙarshe maganar cikin ƙonar rai. Har sauri take wajen faɗin, "Uban waye ce baki auri ba Hauwa?" Kwafa ta yi sannan ta ce, "Mommy, babban ɗansa ne ya yi mini gori, har ne yake faɗa wa cewa wai na kasa ruwa saboda mugun halina." Ashar ta yi tana faɗin, "Ki maza ki tattaro ki dawo gobe. Wato ashe ba mutunci ba ne da su kamar yadda babanki yake faɗa? Ko da yake ai ke ma naki baban ba mutunci ne da shi ba, amma bari da su zan nuna musu ƙaryar iskanci. Shakurumin ki Hauwa, wallahi ko da zan yi yawo tsirara sai kin aure shi kin rama iskancin da suka yi miki." "Shikenan Mommy, ni wallahi babu wacce na fi tsana irin uwarsu da wannan shagiyar autar tasu, ta cika naci da kwallafar tsiya wallahi. Da alama uban ma ya fi ƙaunarta," ta faɗa a hasale. "Me ya shafe ki da matarsa Hauwa? In ce ko dai bata fi ki komai ba. Kuma ya ƙwace goruba a hannun kuturu ba abu ba ne mai wahala." "Mommy, duk da ta manyanta amma gaskiya ta fi ni komai, ki bari zan ɗauko miki hotonta. Ba foto kaɗai ba, ki san yadda zaki ki samo min inna wayas ɗinsu da mijin da matar. Ke ma dai kin san sai an kai su ko da za a yi wani abu, kuma idan kika dawo babu hanyar samun su." Ta waro ido tana faɗin, "Mommy, ina zan samo su, ni da ko ɗakin ta ban taɓa shiga ba?" "Ki dai san yadda zaki sannan ki samo kuɗi, kin dai san babu kuɗi hannuna yanzu." Ta faɗa haɗe da sallama ta ajiye wayar. Shiru ta yi tana tunanin hanyar da za ta samo su. Shigowar Indi ɗauke da plate ya saka ta miƙe tsaye. Mika mata Indi yayi yana faɗin, "Ummi ta ce a kawo miki kici saboda ta san kin gaji ba za ki iya fita ba kuma ga yunwa." Karɓa ta yi ta buɗe ta ga farfesun naman zabo ne. Ta rufe ta ji a ƙasa tana faɗin, "Indi, maganar me muke ɗazu na ce ki fita?" Juyowa ta yi da sauri tana faɗin, "Cewa na yi don Allah kar ki faɗa wa kowa inda muka je." Dan murmushi ta yi sanan ta ce, "Naji, ba zan faɗa ba, amma under one condition." Da sauri ta ce, "Menene Anta Hauwa?" Kai tsaye ta ce, "Za ki kai ni bedroom ɗin Ummi da Abba ba tare da kowa ya sani ba. Sannan ki nuna min inda suke aje kuɗin su." Cike da mamaki ta ce, "Me za ki yi Anta Hauwa?" Ta lalla mata harara, "Kin yarda ko baki yarda ba?" A hankali ta ce, "Ki dai sake wani abin dan Allah, kuma na ga ke ma ai yar gida ce, ko ban kai ki ba za ki iya shiga da kanki, babu wanda zai damu." Ta nuna mata ƙofa ta ce, "Je ki kawai." Tsayawa ta yi tana tunani barkatai a zuciyarta. Muddin Anta Hauwa ta faɗa to wallahi za su shiga tashin hankali ba ma kamar Oppa.
Sannan Abbi ba zai sake yadda da su ba, wataƙila ma ya zargi Oppa da neman mata. Haka kuma na iya taɓa rayuwarsa gaba. Ga Abbi da zuciya da kuma riƙon tsiya. Limsha ido ta yi, hawayen da ke makale suka gangaro mata. A hankali ta juyo tana faɗin, "Zan raka ki bedroom ɗinsu, amma dan Allah kar ki taɓa musu kuɗi. Idan kika taɓa kika tafi, wallahi za ki bar mu da zargi kala kala, domin mu kare ne a gidan, babu wanda ke shigowa. Kin ga dole wani za a zarga, amma zan baki ɗan kunne na na zinare ki tafi da shi. Ni sai in ce faɗuwa yayi." "Good," ta faɗa tare da juyawa ta ci gaba da haɗa kayanta. Sai da ta bare Ummi ta kabbar sallar magariba, sannan ta ja ta ɗakin Abbi, ta tsaya bakin ƙofa tana mata gadi kamar yadda ta umarce ta. Cikin sa'a kuwa ta ga duka wonders ɗinsu har da Ummi, don haka ta ce su koma kawai, ba sai sun je ɗakin Ummin ba. Haka suka juya jiki a sanyaye, tana tunanin abin da Hauwa ta ɗauka a cikin bedroom ɗin. Zinaranta ta lallaɓa ta ɗauko a ɗakin Ummi ta kawo mata. Sannan ta koma falo ta kudindine a jikinta, gabanta na faɗuwa domin bata taɓa ɗaukar koda ashana bace ba tare da sanin Ummi ba. Sai dai ko babu komai ta fita daga wani bala'in. Da isha suka haɗu su duka domin yin dinner, lokacin Abba ya dawo. Duk jikinsa a sanyaye, barin ma Oppa da ke jiran ya ji mai Hauwa za ta faɗa, ya san dai ba za a dake shi ba, sai dai za ta ɓata shi a gurin iyayensa. Indi ta taɓa shi da ƙafa ta raɗa masa cewa ka kwantar da hankalinka, ba za ta faɗa ba. Ya kalle ta da mamaki. Ta ɗaga masa kai ɗauke da murmushi. Ajiyar zuciya ya ware hannu ya fara zuba abinci. Abbi ya ce, "Wai ni ba a faɗa mani ya aka baro Dutsen Ma ba, kuma ya tafiyar ta kasance?" Hauwa ta kalle shi, ta kalli Ummi, sannan ta mayar da kallonta ga Oppa. Ta saki murmushi tana faɗin, "Abubuwa da yawa sun faru, Abbi. Da muka je Dutsen Ma ba mu shiga ciki ba, muka wuce. Da na tambayi Oppa ina za mu, shine fa yayi parking ya fito ya zagayo zai da ke ni, wai ina ruwana da inda za su je. Har yana faɗin shi yasa ya ce ba za su je da ni ba, kuma wai na fitar musu daga mota. Dan na ce ba zan fita ba, shine Indi ta taya shi suka yi mini zagin ƙare dangi." Mayar da kallon sa yayi ga Oppa, wanda tsabar tashin hankali ya hana shi ko motsawa tunda ta fara yin maganar. Sannan ya kai dubansa ga Indi da idanuwanta suka cika da kwalla. Bayan hannuwan da ta saka ta share hawayenta, a hankali ta ce, "Abbi, let me explain." Ya daga mata hannu ba tare da ya kalle ta ba. A hankali ya tambayi Hauwa su waye suka hana ya doke ki? Ta yatsa na fuska tana faɗin, "Wasu bayan Allah ne da suka zo wucewa suka lura da abin da ke faruwa." "Kuma su suka hana ki fitar mashi daga mota kamar yadda ya umarce ki?" Ya kuma jeho mata tambayar, har lokacin idon na kanta. Gyaɗa kai ta yi a hankali cikin kosawa da tambayarsa ba tare ta ce masa komai ba. Dan murmushi ya saki sannan ya ce, "Gaskiya ban yadda ba Hauwa, dan na tabbata Khadija ba za ta iya ɗago ido ta harare ki ba, ballantana ta buɗe baki ta zage ki. Wallahi azim Khadija ba ta zage ki ba. Da ma dai maganar taki akan Oppa ta tsaya, to da babu wanda zai miki gardama akan dukkan abin da kika faɗa. Amma in kam kin mata ƙarya, na san abin da za ta iya da wanda ba za ta iya ba." Ya ƙara she maganar yana kallon ta cikin ido. Gabanta ne ya faɗi, ta waro ido tana kallon sa, yayin da ta mayar da kallon ta ga Ummi da ke cin abincinta kamar bata san wainar da ake toyawa ba. Da sauri ta ce, "Wallahi da gaske nake Abbi, dan ba ma Dutsen Ma muka je ba, wani gari muka je can cikin daji, har muka iske mutanen garin Zindir suna iskanci a tsakiyar gari, da alama ma abin da muka je kallo kenan. Har Oppa zai sato musu yarinya ya taho da ita. Mutanen garin suka biyo mu da gudu, da kyar muka sha." Yar dariya Ummi ta yi sannan ta miƙe tana faɗin, "Kamar za a yi tashin kiyama ko Hawwa'u, ni kam sai Allah ya kai mu, dan ba za a yi wannan shirman da ni ba." Abi ya kalle ta ya kashe mata ido sannan ya ce, "Kya tashi ki bar ni madam, ni ma kin san dole tashi zan yi, taimaka ki tada ni." Lallausan murmushi ta sakar masa tare da kama hannunsa suka nufi ɗaki. Yayin da suka bar Hauwa da skara nan tana ji kamar an buga mata kusoshi a tsakiyar kanta. Kallon ta Oppa yayi sama da ƙasa ya saki dariya mai ban haushi. A hankali ya ce, "Pillock." "Haba Oppa," cewar Indi ganin yanayin Hauwa sai ta ji duk babu daɗi duk kuwa da cewar ta ci amanarta. Rangwashi ya kai mata yana faɗin, "Tashi mu tafi ko in ɓata miki rai. Baki ga abin da ta yi ba?" Kafin ta bashi amsa ya ja hannunta ya nufi ɓangarensa da ita, yayin da suka bar Hauwa a zaune kamar gunki. Ki ya saka tare da sakin ajiyar zuciya yana faɗin, "Alhamdulillah." Ta saki ɗan murmushi tana faɗin, "Allah tun da muka dawo hankalina bai kwanta ba sai a yanzu Oppa. Shikenan ya wuce, Allah ya ga zuciyarmu ya fidda mu daga sharrin munafukan cikin gida." Shiru ta yi saboda ta san da wa yake, yayin da ya zaunar da ita saman kujera yana faɗin, "Zauna in baki wani labari." "Na me?" "Inda muka je mana." Cikin kaguwa ta ce, "Amma Oppa, wannan yarinyar kanwar Naomi ce ko?" A hankali ya ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Sun yi kama sosai." Limshe ido yayi yana faɗin, "Ba kanwar ta bace wannan, diyar ta ce Indi."
Cike da mamaki ta ce, "Ɗiyarta kuma, Oppa? To ita Naomin tana ina?" Rantsa ido yayi a hankali yana faɗin, "Kin san an mata aure tun ina SS1, lokacin mu duka ba mu wuce shekaru 15 ba, kuma har aka aurar da ita ban daina zuwa wajenta ba. Nakan saci hanya daga makaranta ranar Friday in je gurinta. A nan gonar Abbi muke haɗuwa. A lokacin ban yi tunanin zuwan nawa zai haifar da matsala ba a matsayinta na matar aure. Gani nake ni yaro ne, babu wani abu tsakaninmu. Duk da kuwa nawa shirman jira nake na gama secondary na kashe aurenta ni na aure ta, domin har ga Allah ina ƙaunarta. Ranar wata Juma'a bayan mun gama sallah na hawa mota ₦50 na je gurinta. Lokacin waccan yarinyar da kika gani ɗazu tana jaririya, duka duka bata wuce watanni 5 ba. Muka da gonar Abi kamar yadda muka saba. A nan take faɗa min wai kishiyarta ta kama ta tana sallah, kuma har ta gaya wa mijinta tana shirin musulunta. Cikin kuka take faɗa mana hakan domin tana da tabbacin ba za su bar ta ba. Na kwantar mata da hankali a iya nawa shekarun, na yi mata alƙawarin da na gama makaranta zan zo na tafi da ita gidanmu. A ranar mun daɗe muna hira sosai, sannan na ɗauki ₦500 wacce ita kaɗai ya rage min, ko kuɗin komawa ba ni da su. Na bata akan ta sayi abinci, sannan muka yi bankwana ta koma gida, ni kuma na tafi. Juma'ar da ta zagayo aka yi mana hutu, na kwashe duka sauran abinci na, sannan na yi mata tsaraba da kuɗin motar da Abbi ya turo mini, na nufi garinsu cike da ɗoki inda muka saba haɗuwa na je. Sai dai ban iske Naomi ba indi. Na yi jira har tsawon awa 5 amma babu Naomi, babu dalilinta. Tun ina sa ran zuwanta har na daina, sai na yanke shawarar na shiga cikin garinsu na duba. Da na shiga cikin garin ne na samu labarin sun gane tana shirin musulunta, don haka suka saka mata maganin bera abinci suka kashe ta indi. Kin san su daga musulunta gara su kashe ka kawai. Ya ƙara maganar idansa tab da hawaye. A sanye ta kalle shi tana faɗin, "Ta mutu kenan, Oppa?" Ya gida mata kai. A hankali ta riko hannunsa tana faɗin, "Allah ya amshi niyyar ta, Oppa." Ya amsa da amin indina. Ya sunan diyar tata? A hankali ya ce, "Rahila." Baka tunanin ita ma su kashe ta idan ka shiga rayuwarta, Oppa? Ba zan bari hakan ta faru ba indi, insha Allah. Wancan lokacin ma dan bani da yadda zan yi ne. Ajiyar zuciya ta yi tana faɗin, "Allah ya sa a dace. Amma da kamar wuya, Oppa, dan bana tunanin Abbi zai yadda." Shafa ciki na na yi, na ji kamar na kifa ƙwarya tsabar ciye-ciyen da na yi yau. Na saki gyatsa tare da miƙewa tsaye ina miƙa mai haɗe da hamma, sannan na fita waje. Hango Barnabas na yi suna magana da Ciwake, hakan ya sa na canza salon tafiyata kamar yadda maman Asabe ta nuna min, yayin da nake jira kafa ɗaya kamar yadda maman Asabe ta koya min. Ya fito ni da hannu, na kalle shi na fara fare da ido tare da rufe fuskata da hannu. Wani daɗi ne ya kace shi, ya taso da sauri ya sha gabana yana faɗin, "Rahilata, ina zaki je haka da hantsi?" Na kuma sakin fare na ciko baki da iska ina faɗin, "Yorake zan sau." Ya washe baki jikinsa na kyarma ya ce, "To me amfani na a garin, Rahilata? Ai in dai kina son wani abu kawai ki aiko yaro ya faɗa mani." Daɗi ne ya kashe ni, ko ina zan sami yaron da zan Daɗi ne ya kashe ni, ko ina zan sami yaron da zan wani aiko? Na gyara tsayuwa na saki tusa ina faɗin, "Ai ba shi kaɗai zan saya ba." Hancinsa ya toshe jin warin na neman illata shi. Na kuwa dalla masa harara, ya saurin mayar da hannu ƙasa yana kau da fuska. Ware ya cika gurin amma babu damar ya rufe hanci. Da ƙyar ya ce, "Sai me kike so?" Na turo baki na joya masa baya, da sauri ya ce, "Haba Rahilata, ki yi haƙuri, ke ce idan kika yi tusa kamar shekararren mushe." Na watsa masa harara na yi banza da shi. Cikin sigar lallashi ya ce, "Faɗa mani me kike so bayan raken?" Na washe baki na ce, "Har da dambu da ɗan wake da kuma zogale da dankali." Kamar jira yake yayi gaba yana faɗin Kamar jira yake yayi gaba yana faɗin, "Shikenan, bar na dawo." Ina tsaye ya je ya siyo ya dawo ya miko mani leda. Ina tsaye ya je ya siyo ya dawo. Ina tsaye ya je ya siyo ya dawo ya miko mani cikin bakan leda, kowanne kullinsa daban. Kowanne kullinsa daban a farar leda. Na karɓa babu gode bare na gode. Na juya masa takasai ina faɗin, "Taɓa na kayanka." Girgiza kai ya ce, "A'a, ai ni kyauta na baki, Rahilata." Na juya ina faɗin, "Kai ka sani." Can bayan gida na zagaya dan yin ci, amma da mamaki na na iske Asabe ita da Yawo dan makotan mu Zandir suna ƙoƙarin maimaita abin da ranar shagalin da gaba na sai baɗi. Yesu! Na faɗa da ƙarfi tare da zaro idanuwa na waje. Kallon na saka yara zane suna ƙoƙarin mai da kayansu yayin da ya roga da gudu, ita ma kuma ta yau kaina tana faɗin, "Yarinya gomar innasi ya ɗauko mini yanzu, shine ya ce mu ma ai mun girma." Na dalla mata harara ina faɗin, "Akan goma zaki cire kayanki iska na kaɗa ki cikin sanyin nan? Ni sama abin da kuke bai dame ni ba, iskar da ke kaɗa ki ce kawai matsalata." Ta mararece tana kallon ledar hannuna. Hankali ta kai hannu za ta taɓa, na buge mata hannu ina hararta.
Jujjuya kai ta ci gaba da yi tana faɗin, "Ni Rahila?" Na ce, "Eh, ke ɗin. Yarinya, ai mamanku ta miki baƙin ciki, da yanzu ke ma kina can ana sayar miki." Da sauri ta ce, "Na me?" Na murkuɗa baki tare da ɗebo ɗan wake guda biyu da rabi na miƙa mata. "Ɗan wannan?" ta tambaya. "Idan ba za ki ci ba, ba na abina." Ta cinye tana mitar tambayar baƙin cikin da innarsu ta yi mata. Sai da na gama cinye duka abin da ya sayo mini, sannan na matsa gefe na tsuguna da niyyar yin kashi. Sai dai sam yake fitowa. Na yi nishin duniyar nan, amma kashin nan yake fitowa. Na girgiza takasai na tare da dukansu ina kuka, amma ya ƙi fita. Nan da nan idona ya cika da ƙwalla, jin wani abu ya tokare mani gidan kashi. Da alama shine ya taho ya kasa fitowa. Na kalla Asabe da ƙyar na ce, "Asabe, kashin ya ƙi fita." Ta dala mana harara tana faɗin, "Ke da kika yi min wulaƙanci?" Mikewa na yi da sauri tare da sakin ihu, na koma na duka cikin kuka na ce, "Kira mana babana ya fidda mini." Ta juya mini ƙeya ta girgiza jiki. A wahala na ce, "Zan haɗa ki da Joseph ya dinga baki kuɗi, ke ma yana siya miki dambu." Ta washe baki tana faɗin, "Da gaske?" Na kira mata kai, sannan ta nufi cikin gida da gudu ta kira mini babana. Hannu ya saka yana ciro mini kashin nan ina ihu. Yana gama cire mini mai taurin zawo ya wanke masa fuska ta tas, yayin da ya matsa da sauri haɗe da tafka mini duka a baya. Ruwa Asabe ta ɗebo masa ya wanke fuskar nasa babu ko omo. Sauran ya miƙo mini na ɗauraye jikina, sannan ya kalle ni ya watsa mini harara yana faɗin, "Me kika ci?" Ban iya ɓoye ɓoye ba, don haka na fara lissafa masa tun daga jiya da daddare har zuwa yau da safe: dankali, rogo, ɗan wake, tuwo, awara, wake, taliya da kuma kwaɗon zogale. Sai da ruwa da wake kaɗai na ci. Zaro ido yayi yana faɗin, "Yesu, Rahila, duk wannan tarkacen a cikin ki, to duk wa ma ya baki?" Kafin na bashi amsa muka ji maman Asabe ta katanga tana faɗin, "Ni na bata." Ya juya ya kalle ta haɗe da washe baki ya ce, "Maman Asabe, ke da kanki?" Ta ce, "Eh, ko da wani abu ne?" Girgiza kai yayi yana faɗin, "A'a, babu komai." Sannan ya fiddo wazo biya biyu ya miƙa mata. Ya ci gaba da faɗin, "Amshi wannan ki ƙara." "To, an gode." Murmushi ta saki ta miƙo hannu. Ya tashi tsaye ya miƙa mata tare da kama katanga ya tsallaka gida. Suka bar mu da gani sai Asabe. A jir zuciya na saki na miƙe da ƙyar ina riƙe takasai, yayin da Asabe ta yi carab ta ce, "To tashi mu je gurin Joseph ɗin." Na watsa mata harara. "Ke dai mayyar kuɗi ce, ba za ki bari na huta ba?" Ta ce, "Na ji, mu dai mu tafi. Amma Rahila, kar ki faɗa wa mamana, dan duka na take idan ta ga ina saka hannu a buje ko ina wasa da ya'u." Na saki murmushi mai sauti na ce, "To ai wannan taɓa takasai ne, ba wasa da maza ba. Kuma ita ce ta ce na dinga yi ina samu kuɗi. Kin ga ko jiya jaka 2 fa na bata." Ta mararece ta ce, "Ni dai kar ki faɗa." Na taɓe baki na ce, "Na ji, ba zan faɗa ba. Amma tunda ni na saki hanyar samun kuɗin, za ki dinga bani wazo biya idan kin samu kullum." Ta mararece, "Kai Rahila." Na kwatsa mata tsawa ina faɗin, "To ni ma ba haka innar ku ke min ba?" Kallanta ta yi ƙasa ƙasa ta ce, "Zan dai baki Murtala, kin ji?" Na buga buje na, "Sanni yarinya, ni innar ku ba duka nake bata ba. Idan kin yarda mu je, idan kuma baki yarda ba, ni sai na je su dinga taɓa nawa suna biya na suna bani kuɗi na, tunda ke baki san mutunci ba." Ta zabga mini harara sannan ta ce, "Na yadda to." Washe baki na yi na ja hannunta muka dinga zagaye gari, amma ba mu ga Joseph ba. Da kyar muka gano shi cikin gona, shi da wata yarinya yar gefen garinmu mai awara yana lalubarta. Na ya fito shi da hannu ya sallama mai awara ya zo gurinmu, sai washe jajayen haƙoransa yake yi. Na fari da idanuwa ina hura hanci na ce, "Ga Asabe nan, ita ma ka dinga bata kuɗi." Dariya yayi yana riƙe baki sannan ya ce, "Da gaske Asabe?" Ta gumtse baki tana rufe fuska. A raina na ce, "Ikon Allah, ashe ita ma ta iya kwarkwasa." Mai sauraro, anan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rugun Tsimi. Da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.
Tsarin ta nan daban ne a cikin YouTube, komai tashar ta ɗora ya gazgata.